Wa sallallahu ala nabiyil karim. Akramaka Allahu Malam Bakar, muna cikin jawabi sai kuma muka samu baki masu ta'aziyya, sai kuma muka dakata. Akramaka Allahu, kamar yadda nake faɗi, ni abinda na koya, Annabi sallallahu alaihi wasallam a matsayinsa na jagoranmu, Allah ya ce mana laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarjullaha wal yawmal akhir. To a harkar nan ta wa'azi da Annabi sallallahu alaihi wasallam aka ce mai koyi, kuma shi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya luratar da mu cewa innama bu'ithtu li'utammima makarimal akhlaq, yace ni ɗinnan an aiko ni ne don in cika kyawawan ɗabi'u. To tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam shine jagoran aikin nan, kuma da kyawawan ɗabi'un nan ya ci nasara, yaushe malami mai wa'azi zai zo yana cin mutuncin mutane ko yana aibanta su, sannan ya ce da wannan hanyar ne zai ci nasara? Ta wace hanya? To saboda haka, kamar yadda ka ambata Malam Bakar, ni abinda na fahimta, kamar yadda na gaya maka da farko, ni ban yadda in fake da harkar wa'azin nan ba riƙa cin mutuncin mutane ko in wulaƙanta su. Abin da ya kamata dukanmu mu masu wa'azi mu yi koyi da irin yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya jagoranci al'umma da kyawawan ɗabi'u da kyautata musu. Yanzu in na zo na je wa'azi wani gu, an jefe ni ko an mun rauni ko an mun ci mun mutunci, ina maganar in zo in yi raddi ko in zagi ko in aibanta wani? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je Ɗa'ifa yana wa'azi, ba zagin wani yayi ba, ba wani abu ya faɗi ba, amma aka fara jifan shi da dutse, aka fasa mai kai, sai da jini ya cika huffinsa. Amma bayan an mai wannan, Allah ya aiko mala'ika Jibrilu da mala'ikan duwatsu, ya yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam sallama. Shi mala'ika Jibrilu ya ce, a tare da ni a nan akwai mala'ikan duwatsu, Allah ya ce ka umarce shi da duk abin da kake so ya yi maka. In kana so a ɗauko manya-manyan dutsen Akshabi a jefa masu, za a yi. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, mala'ikan duwatsu ya yi ma manzon Allah sallama, ya amsa, ya ce masa, ni ne mala'ikan duwatsu, Allah ya umarce ni in zo wajenka, duk abin da za ka bani umarni in aikata. Ƙarshe Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, Allahumma hadi qaumi fa innahum la ya'lamu. Ya Allah, ka shirye da mutane na, ba su sani ba ne. Ya ce tana iya yiwa a cikin wannan al'umma a samu waɗanda za su fahimci musulunci. Annabi Nuhu alaihi salam ya koka, ya gaya ma Allah, inni da autuhum lailan wa nahara falam yadurhum du'a'i illa firara, wa inni kullama da autuhum litaghfira lahum ja'alu asabi'ahum fi adhanihim wastaghshaw thiyabahum wa asarru wastakbaru istikbara. Summa inni da'awtuhum jihara thumma inni a'lantu lahum wa asarartu lahum israra. Kuma wa'azin da kawai nike masu, fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaikum midrara wa yumdidkum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. To duk irin wannan fa wa'azin kawai yake masu, ku roƙi Allah gafarar zunubanku, shi mai yawan gafarta zunubi ne, zai maku kaza, zai maku kaza, zai maku kaza. Amma duk da haka sai da ya shekara 50,000 yana wa'azi. A wata ruwayar a ce mutum 75 kawai suka musulunta, a wata ruwayar a ce mutum 30, a wata ruwayar a ce 44. To amma duk da haka cikin wa'azin fa ba zagi.
Cikin shekara 50,000 nan ba zagi, kawai wa'azin wa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana gaffara. In kun yi haka yursilis sama alaikum midrara wa yumdidkum bi amwalin wa banina wa to in har ni yanzu na zo ina wa'azi sai na zama ba ni da aiki sai cin mutuncin mutane da zagin su, to ni ban ma isa in yi wa'azi ba kenan. Kuma Allah ya ce qul hadhihi sabili ad'u ila Allahi ala basiratin ana wa man ittaba'ani fa subhanallahi wa ma ana minal mushrikin.